Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Bilkisu ta ce, "O ni Bilkisu, I can't say no to this woman, in ba haka ba, a rasa wanda za a kira ya je aike sai ni." Haka dai ta fito daga gidansu, ta saka slippers ɗinta, ta fito daga gidansu, ta shiga cikin gidansu zai duba shi. Duba shi ta yi bata gan shi ba, ta ci gaba da zagaye gidan har dai ta isa pool side, inda ta hango shi kwance saman couch ɗin pool ɗin. Idon shi manne da sunglass, gefen shi apple eyes ne, ga hand towel a gefen shi, daga shi sai boxers, babu riga a jikin shi. Gwalalo idanu ta tana ƙoƙarin juyawa kenan ta ci karo da mai aikin gidan da zai kai mai wani drinks ɗin. Kafin ta hana shi magana har ya riga ta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "Hey, good morning, baby doctor. How may I help you?" Rintsa idanu ta tana jin haushinsa. Aiko ya miƙe jin an kira sunan baby doctor. Neman rigar shi ya saka cikin hanzari yana roƙon Allah ya sa bata gan shi a haka ba. "What could she be doing here?" Ya tambayi kanshi. Kasa ba mai aikin amsa ta yi, kawai sai ta ci gaba da tafiya. Da nufin in ta koma gida sai ta aiko Bilal ya faɗi saƙon. Amma tana fara tafiya ta jiyo muryar shi cikin ɗan fushi yana cewa, "Hey, me ya kawo ki gidanmu by this time?" Bata jiyo ba amma ta tsaya. Haushin ɗaga mata muryar da ya yi ta ji sai ta ce mai, "Gidan masu gida dai, kuma ni Amince ta ce in sanar da kai sun manto earpiece da headphone ɗinsu, ka ɗauko ka kai musu." Tana kaiwa nan ta wuce tana tsaki. Mamaki yake yi, ga wayar shi nan kusa da shi babu miss call ko ɗaya, bare ya ce kira suka yi bai ɗauka ba. Suka kira ta, to me suke nufi na aiko ta by this time? Ga Hakim nan a gida ba a kira shi an aiko shi ba sai ita? Lallai their parents are up to something. Tsakin yayi shi ma ya saka takalmin shi don dubo masa abin da suka ce sun baro a gidan. Ita kuma da ta koma gida ta rufe ƙofa ta shiga zirga-zirga tana ƙoƙarin calming kanta in any way possible. Don kuwa tunda ta gan shi ɗazun har zuwa yanzu yanayin da ta riske shi ya ƙi daina yi mata gizo. Da ƙyar ta yakice abin, ƙarshen ma shiryawa ta ta wuce zuwa gidan yayanta Jamil don ta rage wani abin tunda ayyukanta na rana are less. Daga can sai ta wuce zuwa hospital ɗin, maybe za ta rage damuwar da ke ɗawainiya da ita. Shi kuwa da ya koma cikin gidan don ɗauko masa saƙon su ya duba ya gani, sai ya canza kayarsa zuwa ƙanana, ya fito da saƙon a hannunsa ya wuce zuwa wurin motarsa ya shiga ya ja har can. Kiran su ya a waya don jin inda suke, suka yi mai kwatance ya tafi. Abin haushi sai yi suke kamar wasu yara. Gaida su yayi kanshi a ƙasa ya miƙa musu saƙon, ya juya zai wuce ya ji muryar aminsa tana cewa, "My boy, please ka tafi ka dubo min lafiyar baby doctor, don ku ta ce tun jiya ba ta jin daɗi. Gashi na aiko ta wayanka, ban sani ba sanyi ya taɓa ta, please go check on her." Rasa abin cewa yayi don he can't believe that his parents are for real. Girgiza mata kai kawai ya wuce. Jan motar ya yi kamar motar ce ta aike shi. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu. Yana fita daga motar ya shiga cikin gidan, ya yi tambayar ta, aka ce mai ta fita. Hamdala ya koma cikin motar shi ya ja zuwa cikin gidansu ya shirya shi ma ya fita. Sai dare families ɗin biyu suka dawo gida inda suka sha faɗa da 'ya'yan nasu, musamman Hajiya Madina da ta takura wa Zaid ɗin a ranar. Haka ya ta faɗa kamar zai yi mi, ita dai shiru ta mai har ya gama sannan ta ce, "Zaid, ka daina shigar min ido fa. Zaid, ka daina shigar min ido fa da yawa. Ba fa hana ka auren nan na yi ba, ga abokinka nan Jamil da mata har ma da 'ya'yar shekara 2.5, kai ba ka yi ba, ban hana ka jin daɗin ka ba, sannan a ce kai ban takura ka ba, amma kai kana son amputating min farin cikin rayuwata, ba zan ɗauka ba. Yauwa." Tana gamawa ta kalli Dr. Mayar ta ce mai, Only talk to Only talk to your boy." Ta yi wucewarta a dole an ɓata mata rai. Bayan wucewarta, mahaifin ya kalle ta. Ya kalle shi cikin tsarguwa kafin ya ce, "Z, we are sorry, ka san halin Amin taka." Kallon tsafiya ma mahaifin nasa, don ya san har da laifinsa a yawan yawon nasu, don haka ya zauna kusa da shi ya ce, "Abba, to wai dole sai kun fita yawon nan ne za ku nuna wa duniya cewa kuna son junanku?" Ya girgiza kai. "To me yasa ba za ku rage ba, at least not always, ko da once in a month ne?" Ya kuma girgiza mai kai, kamar wanda ya ɗau shawarar tashi. So yake ma ya rabu da shi ya wuce ya rarrashi heart ɗinsa. Lallai yaro man kaza, su da suke planning tafiya ƙasar London don buɗe ido, zai wani kawo musu tsarin su rage yawon buɗe idanu? Zed bai san me ake kira da soyayya da ƙauna ba. Anyway, he didn't blame him. Bai san daɗin su ba, shi yasa. Da haka suka rabu, kowa ya wuce shi. Dr. Mahir ya tafi rarrashin Hajiya Madina, shi kuma Zaid ya koma ciki yana mamakin rayuwar mahaifinsa. Wai a ce mutum da girmansa, amma mace ke juya shi. A ce mahaifin shi at his early 60s, amma mahaifiyarsu sai yadda ta yi da shi, sai yadda ta yi, sannan in aka yi magana su ce soyayya ce. To hell with the word soyayya, me ya gaman shi da kalmar? Shi ba zai yi tolerating wannan shirmen a gidansa ba. Haka ya kwanta yana mamakin halayyar iyayen nasu, both houses ɗin. Monday morning, 8:50 a.m. Saurin shiga office take don ɗauko information files ɗinta da ta bari tun Friday. She was in a hurry, so bata lura ba kwata-kwata ta take shi da takalminta. Ja da baya ta yi don jin damuwa. Gashi ita kuma ba za ta iya ce mai ya haƙuri ba, don haka ta tsaya. Shi ma ya tsaya yana kallon ta. Gashi dukkansu suna da uzurin da ke gabansu, amma izza ta hana su motsa fatar bakinsu, don haka suka ci gaba da tsayuwa har sai da Dr. Aslam ya zo giftawa ya tsinkayo su. Wani kishi ne ya taso mai wanda ya yi sanadiyar canja hanyar tafiyar shi zuwa direction ɗinsu. Ya iso yana kallon su don son jin me suke cewa, amma har shafewar mintuna bai ji sun ce komai ba, don haka ya yanke hukuncin tunkarar su don ganin irin kallon da suke aika wa junansu. A tunanin shi kallon so ne, bai san wuta ne ke ruruwa a cikin kallon ba. Da zuwar shi ya yanke kallon ta hanyar kiran sunanta. "Beloved, good morning, how was your night?"
Jin muryar shi ya sa ta samun kafar barin wurin, ta ƙara gaba abinta, ta bar su a wurin, yayin da shi kuma Dr. Z ɗin ya banka wa Dr. Aslam harara yana cewa, "Wawa, yarinya yar ƙanƙanuwa na juya ka kana abu kamar wanda bai da tunani." Ya yi tsaki kafin ya bar wurin, shi kuma ya raka shi da harara yana cewa, "Eh, na ji ɗin, haka kawai in bari ka sami lafiyayyar yarinya haka bagas, ina ba zai yiwu ba." Shi ma ya wuce abin shi. Throughout ranar a hide and seek suke yi, throughout ranar a hide and seek suka yi ta. Bahajat was supposed to return back yesterday, amma ta ɗaga har sai yau, don haka da wuri baby doctor ta yi closing komai nata don ta tafi tarbar aminiyar tata. A airport ɗin da take jiran isowarta ne ta hangi Dr. Z ɗin. Yi ta yi kamar bata san da zuwan shi ba, yanda shi ma ya basar kamar bai ganta ba. Haka suka yi zaman jira har jirgin su ya sauka, aka gama fitowa. Daga baya ta fito, ita ma da yayanta ta fara tozali, don haka dai saurin ɗaga mai hannu har dai ya hango ta shi ma. Suka sakar wa junansu murmushi har suka iso dab da juna, ya ba ta side hug yana tambayar ta ya hanya. "Very hectic journey, yaya, na gaji sosai." Ya ɗan murmusa kafin ya ce, "Then you need to rest." Ta ce, "Yeah, sure." Suka ci gaba da takawa har zuwa suka zo za su shiga mota, sai ta hango aminiyar ta tana kallon su. Da sauri ta ƙarasa wurinta tana, "Oh my God, Beloved, daman kin zo ne ban ganki ba." Hararta ta yi ta ce, "Ban sani ba." Ta rungume ta tana ce mata, "Ya hanyar?" Babes, babu daɗi tafiyar yau na gaji da Babes, babu daɗi tafiyar yau, na gaji da yawa." Kallon ta tana cewa, "Anya ko dai fever nake son kama ki?" Jan jikinta ta ce, "Za ki fara kenan, da zarar mutum ya ce nan na zafi sai kun yi analyzing." Ɗan darawa suka yi kafin ta ce, "Mu je ma, a motar ki za mu tafi." Juyawa ta ce da yayanta, "Yayana, mu haɗu a gida, za mu biyo ka." Ɗaga mata kai kawai yayi, ba dan ya zo ba.
Da haka suka wuce, shi ma ya bi su a baya. Ta so barin har sai sun isa gida kafin ta sanar da ita maganar da take jiranta ta dawo ta sanar da ita. Amma abin na daminta, don haka ta bayyace mata. Sai dai rashin nuna kulawarta ya sa Bilkisu ƙara tsarguwa da tafiyar. Har dai ta ajiye ta a gida, ta ce mata an jima za ta dawo, suka rabu. Da tunani fal a ranta ta kwanta, tafiyar will be Friday, kuma ita she is not just comfortable with the outreach, kuma mahaifinta bai son fahimta, babu ma wanda yake son fahimtar. A daren da yake washe gari ne tafiyar, ta tafi asibiti don ɗauko wasu abubuwan da ke mahimmanci a tafiyar tata. Ta fito tana kallon office door ɗin shi a buɗe, kamar ta shiga ta tunkare shi da maganar dalilin shi na son tafiya tare da ita outreach ɗin. Sai dai girman kan tsiya ya hana haka. Ta rinka kallon ƙofar har ya fito, ya ja ya rufe zai tafi kenan, ya hango ta tsaye da kaya a hannunta tana kallon shi. Babu alamun damuwa a tattare da shi, don shi matsuwa ma ya je ya ga sanyin idaniyar shi. He used to take soyayya a matsayin abin da bai da wani kima, though yana da wacce yake son yin rayuwar shi da ita, sai yake mutunta kalmar son har da dai ba can sosai ba, amma ya san dai yana son ta, but ba irin blind love da iyayensa suke ma juna ba. He calls that type of love. Nufota yana tsare ta da idanu, ita kuma ta kasa cire idanuwanta daga nashi har ya ƙaraso ya tsaya, ya folding hannayensa ya ce, "Are you preparing?" Dan shiru ta kafin ta ce da shi, "Why? Me yasa ka min haka a gun mahaifina bayan ka san ba zan iya kin amsa duk umarninsa ba? Why did you that to me?" Murmushin kasaita ya ce, Baby doctor kenan. Ba dai har kin fara tsorata da outreach ɗin namu ba?" Ɗan rausayar da idanu ta cikin takaici ta ce, "Ni dai tambayar ka nai ne, me yasa kai min haka?" Saka hannunsa ya a waist ɗinsa, ya rage tsayinsa ya ce, "Iya ruwa, fid da kai." Yana kaiwa nan ya gaba abin shi, ita kuma ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Kamar za ta yi kuka haka ita ma ta bi bayan shi ta wuce zuwa gida, tana tunanin yadda zaman su inuwa ɗaya zai kasance a ƙauyen. A ranar kasa rintsawa ta yi sakamakon zulumi da fargaba ko mai zai wakana washe gari. Kiran Bahajatu ta yi a waya ba ta ɗauka ba, an saka mata namba busy, kuma kira ta yi har sai da ta ɗauka. Kuma kira ta yi har sai da ta ɗauka. "Haba Bilop, wani irin fitina ne da daddaren nan? Kin kira kin ga I'm busy, kin kuma kira na saka ki a on hold. Wai menene?" Gawan numfashi ta sauke kafin ta ce, "Baha, ina tsoron tafiyar nan ne." Ɗan shiru suka yi kafin ta ce da ita, "Me yasa za ki ji tsoro, Bilop, bayan kin saba zuwa outreach ɗin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba? To nervousness ɗin na menene?" "Ban sani ba Baha, amma ina da strong feelings akan cewa babu alkhairi a outreach ɗin nan. I don't know, maybe it's because of your brother. I'm not just comfortable, Baha." Ta ida kamar za ta yi kuka, don haka Bahajjatu ta ɗan saurara mata kafin ta ce, "Be love, calm down please. You are being overactive. Nake ganin kamar ki yi magana da Yaya Zaid kafin goben saboda ki samu relief. Ko me kika ce?" Bahajjatu is always putting a blind eyes ma duka abubuwan da ke wakana a tsakaninsu. Haka take da halin ban san kuna da misunderstanding ba, which hurt baby doctor ba kaɗan ba. "Alright, fine, tunda haka kika ce, nagode. Good night, take care." Tana kaiwa nan ta datse kiransu. Sau uku Bahaja tana kiranta ta ki ɗagawa, don ta san ta yi mata sallamar da ɓacin rai, shi yasa ta rinƙa calling back amma ta ki ɗagawa. Haka ta haƙura ta tura mata saƙon safe journey akan washe gari za su yi goodbye. Proper ignoring message ɗin ta yi, ta tashi ta saka slippers ɗinta ta nufi ɗakin Bilal wanda ke ta faman rarrashin Apple ɗinsa don ta ƙi magana da shi. Laifin Bilkisu ya shafe shi. Bata wani tsaya buga ƙofa ba da yin sallama ta turo ƙofar, luckily yana buɗe. Da sauri ya leƙo daga kwamfuta ɗin don bai yi tsammanin ganin kowa ba. Haɗa ido suka yi, ya ga yanayinta ya canja. Sai ya ba ma Bahajjata haƙuri akan zai kira anjima, ya katse wayar, yayin da ita kuma ta ƙarasa shigowa ɗakin tana taku a hankali. Kasa haƙura ya har sai da ya tambaye ta me ke damunta. Zama ta a saman hannun kujerar ɗakin tana ƙoƙarin danne hawayenta. "Apple, me ke damunki har kike ƙoƙarin zubar da hawayenki?" Ai kuwa sai ga hawayen sun gangaro. Ta yi saurin goge su. "Subhanallahi, Apple, wai menene?" Juyar da kanta gefe dai ta ce, "Bilal, ban jin akwai alkhairi a tafiyar nan da za a yi, amma babu wanda ya fahimce ni. Na yi na yi in fahimtar da Abba, amma bai gane ba. Ya yarda.
Ya yarda da Zaid Mahir sama da misali. Umma ma ba a magana dan ba ta son jin laifinsu. Bahajjatu ma bouncing ɗina take yi saboda yayanta ne, tauraronta, ba ta ganin illar abubuwan da yake aikatawa. Kai kuma tun farin maganar nan na sanar da kai yadda nake ji, amma baka taya ni jimami ba. To duka waɗannan na amince da su ba su yarda da ni ba, wa kuma zai yarda da ni? Ta ƙara shi tana sakin silent cry wanda ya karya zuciyar ɗan uwan nata, har shi ma ya ga rashin kyautawarsa. Out he should understand sama da kowa, but bai bata wannan chance ɗin ba, ya biye mahalinta na sanyi, ya ƙi fahimtar damuwarta. Bilkisu, I'm so sorry, please forgive me. Ban san abin ya dame ki da yawa har haka ba. Ni duk a tunanina maybe kun sami maslaha ne a tsakaninku. But believe me Apple, wallahi wallahi ban san har yanzu akwai matsala a tsakaninku ba. But since it turns out to be this way, ki zo mu je wun Abba. A san na yi, dan shi kan shi ba zai yarda ki tafi outreach ɗin da hankalinki bai kwanta da shi ba. Let's go. Ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin jan hannunta su tafi don abin ya ƙona mai rai. Dakatar da shi ta hanyar dawowa da shi ya zauna, ta fuskance shi ta ce, "Bilal, duk duniya ban da wanda nake da burin farantawa kamar Abba. Zuwa sanar da shi wannan maganar kamar janyo mai ɓacin rai ne, wanda hakan na iya janyo musu saɓani tsakaninsu da Daddy Mahir, wanda duka iyayen namu ba za su so ba, don haka ka bar maganar kawai. I accept the fate, zan tafi da shi. Mu yi outreach ɗin mu dawo, kuma insha Allahu zan rufe idanuna kuma in rufe kunnuwana daga duk wani abubuwan da zai min a garin har mu dawo. Ban san dalilin shi na ƙina ba, but ko ma dai menene, ba zan taɓa ɓata wa mahaifina rai ba." Ta ida tana share hawayen da ke tsilalowa daga idanuwanta, wanda ya kuma karyar da zuciyar ɗan uwan nata. But Apple, are you comfortable with the decision you just made? Kallon shi tai tana jinjina kai. Alright, just always remember that I'm with you, ko ina kusa ko bana kusa da ke. Ho. Alright, just always remember that I'm with you, ko ina kusa ko bana kusa da ke. Hmm? Jinjina kai tai tana jin sanyi a ranta. Dan uwa dan uwa ne, don tun da maganar ta taso ba ta taɓa jin sauƙi da sanyi haɗi da ƙwarin gwiwa ba sai yau da ta fitar da abin da ke ɗawainiya da ita a ranta. Thank you, Apple. Comforting smile ya mata, ya raka ta har ƙofar ɗakinta, suka yi sweet dreams har sai da ta rufe ƙofar, ya koma ɗakin shi ya kwanta. Ko Bahajjatin bai kira ba, da ƙyar ya bacci yana tsoron tafiyar twin sis ɗin tasa. A nata ɓangaren ma haka ne, don ta sami courage ba laifi a haka ta harhaɗa abubuwan da za ta buƙata a trip ɗin, ta gama ta kwanta bacci with less worries. Tun 9 a.m. suka gama packaging kayayyakin tafiyar tasu, wanda Hajiya Zinat ta haɗa mata kayan cima kala-kala daban-daban, dangin su dambun nama, alkubus, cupcakes, plantain chips dried, smoked fish da dai sauran kayan fast food da ba zai wahal da ita wun dafawa ba. Bayan breakfast suka rankaya ga baki ɗaya har da ya Lukman suka raka ta don zuwa airport, inda a nan suka haɗe da su Zaid suka ƙarasa har airport ɗin, don by air za su yi tafiyar saboda sauƙaƙa gajiyar hanya. Sosai Hajiya Zinat ta nuna jin kewarta ga diyar tata, haka Hajiya Madina ma duk ta damu saboda pneumonia ɗinta, shi yasa ta jaddada ma Zaid akan ya tabbatar ya kula da baby doctor, do ba ta sanar da shi cewar tana da pneumonia ba, but ta ja mai kunne ya dinga kula da ita sosai. Ya amsa mata da cewar insha Allahu. Bilal kamar kar ya rabu da yar uwarsa haka ya rinka ji. Wata 'yar drama aka yi a airport ɗin don wani koke-koke iyaye matan ke yi yayin da iyaye mazan ke rarrashin su. Abin sai ya zama abin dariya ga yayan nasu Lukman da ke kallon su ya kasa haƙura ya ce, "Alright, drama over, a tafi gida haka nan." Hararar wasa Hajiya Zinat ta aika mai da shi, suka kuma yin dariya. Daga haka suka shige jirgin ya ɗaga zuwa ƙasar Adamawan Yola, su kuma iyayen.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.